Haka take cewa da ni, ya ma'aikin Allah, ni kuma kai ka haɗa auren nan, wallahi ni ma yanzu ina son ta amma bayan da zan yi, ka raba mu ya Rasulullahi. Annabi ce subhanallahi, kashe aure ba daɗi, ka daɗa haƙuri. Zai ce ai ne haƙurin ya rasu, na ci haƙuri ba, baka san ma yanda nake cin haƙurin ba. In ba ta abinci ta yi abincin sai dai ta turar da shi gu ɗaya, ko in ci ko in bar shi. Ba magana ne da ita ta daɗi, ba gaisuwa. Ashe ita kuma wanda take so Annabi Muhammadu. Ƙarshe dai auren ya mutu. Ta ji duk duniya ba ta da miji sai manzo Allah, ta yi kamar ta zautu akan annabi. To sannan fa aka zo za a annabi da ya ga hankalinta ya tashi, aka ce to ya za a yi? Sai mutane suke cewa to mun ga yadda za a yi, zai auri yarsa, ai matar ɗansa. Ya ce Zaidu ɗansa ne, kuma ga Zainabu nan Zaidu ya sake ta, mun ga yadda za a yi auren. Sai Allah ce falan ma qaza Zaidu min hawa qaran zawwajanaka. Ai Qur'ani Allah ya ce da Zaidu ya gama aure, ni Allah na auren ma da ita ba sadaki ba shaidu ba komai, ni ne sadaki ni ne shaidu. Kawai gaya mata aka je aka yi. Shi sa aka kama sunansa a nan Zaidun kawai, amma duk wani sabi na manzo Allah ba kama sunansa ba. Don ma kar a tsaya ana wannan, ka san Allah ya san zuciyar kowa. Yasa Allah ya kauda sabon go ɗaya kawai sai yake magana akan Annabi Muhammadu. In kaga an magana sahabi, wata aya ce ta ɗan zo kamar Siddiqu da ta zo a kansa, sai annabi ce Siddiqu wannan fa da kai Allah yake, ya gaya masa, amma ƙarara a kama sunansa ba a kama ba. Umar ba a kama ba, Uthman ba a kama ba, Ali duk wani da ya ba, sai wannan shi ma ga dalili. To ƙarshe Zarƙa'a ta nuna Fadima Asad ta ce wannan ita ce za ta haifi wannan annabin. Akwai Sadihu yana guɗe aka ce kai wannan ba ita ce za ta haifi wannan annabin ba, mai haihuwar wannan annabin ba ta cikin matan nan. Sai aka ce ƙarya kake. Shi kuma Sadihu shi ne wanda in kana nemo wannan iya ramli a duniya a zamaninsa ba kamar sa. Li'irabi sai i buga ma farkon Adam zuwa yanzu sakan nawa ne sai ya gaya maka. Ka san ko matafi ne. Yana zaune ce wannan ba ita bace. Abajal ce makaryaci, an gayyato ka ne, to waye ce ka faɗa? Sai ce na san ba, to kai ka san ta? Ce ni da ita zan nuna. Sai aka ce mata ku koma, duk ku koma, kai ka nuna ta. Matan suka to, Abdulmutalib ce Amina shiga tsakiyarsu dan ya gwada shi iga zai iya gane Amina. Aka to ana tafiya sai aka zo kan Amina. Sadiu ce ku tsaya, wannan mata aka ce mata Abdullahi ce. Ice duk duniya ba mai albarka wacce take ɗauke da ɗan da daga kansa an daina yin ɗa irinsa sai wannan matas Amina. Sai Abajar ce ƙarya kake dan ka kau da hankalin. Ice a'a ita ce. To me hujjar ka? Ice yawwa a fito da ita nan. Aka fito da Amina gu, sai ce a ɗauko gora. Aka ɗauko gora ƙatuwa, sai ce abi Abajahal. Aka ba ice doki matan nan. Menene ce ka dake ta kaga yadda Allah zai ma? Ice to an ƙi a dake ta ɗin. Kaga ba zai iya rigima ba, ba zai iya rigima ba. Ai shi Sadiu ya san in yi haka akan Amina kacce kacce Allahu zai masa. Sai ce ba zai ba. Sai ce to na ce ma ita to da yi haska musu. Sai suka ce to kun ga mutumin can ya fi zarka a gaskiya, saboda haka wancan ita ce, ya za a kashe ta? Sai aka ce wace ce take da alaka da ita a Maka? Sai aka ce akwai mashiɗa mai taje mata kai, te mata kitso, te mata ƙunshi. Aka kira mashaɗa, aka je aka ce ke mashaɗa za a baki raƙumi 100, doki 100, dinariya 100, duk sarkin da yake so a nan zai aure ki, za a bar da ke daga Maka. Amma Zarƙa'a tana da wata wuƙa da aka sa ta a dafi, za a baki, sai kin je gun Amina za ki mata kitso, ki shafa nan ɗinta, ki ji ba ƙashi, ki buga ki mutsuka ta mutu, ɗan cikin ya mutu. Da gaske za a ban? Aka ce ga su zo ki gani. Ta zo ta ga raƙumai ga su nan, ga dawakai nan, ga kuɗi nan, aka zube mata turus a cikin daro. Ta ce an gama. Ta tafi gidan Abdulmutalib. Amina za a yi kitson? Ta ce mashaɗa za ki yi min kitso. Shigo mashaɗa. Ta ɗauko kujera guda biyu, ga ta mai kitso, ga wacce za a yi kitson. Amina ta zo za ki bare muku. Ta ɗauko irin dogon abun nan da ake zira a hannu, ya sunan sanada? Zungulmi, zunguru. Eh, shi ta ɗauko, ta kwaɓa lallan, ta sa mata a hannu, ta sa mata a ɗaya hannun, ta zauna a ban, ta ɗauki wuƙar da aka ba sai ta binne ta a cikin yashi. Ta yi mata ƙaho guda uku, sai ta ce kowane ƙaho guda ɗaya nawa ke so a miki?
Guda 20 ko 30, ta ce diyan da kika yi. Ta fara ɗauka ɗaya ta tsaga ta fare mata, sai ta ɗauko wuƙar ta ɗora ta a dandarin kan yashin. Tana kitsan sai ta yi wa Amina haka, ta shafa mata nan. Amina ta ce, ah, mashi ɗake shafan jiki. Ta ce ai na san ku dangin masu laushin jiki ne, dan in ji laushin jikinki. Kuma tana so wani ta inda tsoka take ba kashi a gun, kar ta je buga kashi ya tare. Ta ji wani bala'i. Can kuwa ta nemi ta kitsan, ta nemi ta kitsan, can sai ta ɗauki wukar ita ma shaɗa ta da ci nan ɗin sai da Amina da ta buga haka, la ilaha illallah. Wato Annabi Muhammadu ma'aikaci ne. Abinda ma shaɗa ta Amina ta ce wallahi kawai ni na ga walwal. Tana buga Annabi Muhammadu yi miƙo hannu ya kama wuƙar ya cusa mata ya koma cikin ɗaki. Cikin ɗaki shine cikin mahaifiyarsa. Mashaɗa ta yi tsalle-tsalle ta ƙandare a nan ga wuƙa a jikinta. Abdulmutalib ishigo ce gariya, ta ce to ni dai na ga te haka wani abu daga nan ɗina yayi haka yayi haka ya koma. Eh, kaji manzan Allah tun ya gama da aikin. Kaji mai da manzan Allah ya ta kandare dandanan su Abajal suka shigo, su Abu Sufyanu suna shigowa, sai ya ce da yaransa kai duba jikin mashaɗa, yana kama ta a haka ya kandare shi ma ya mutu. Sai Amina ta ce ta faɗi yadda aka yi. Sai aka ce to a yi haƙa a gun ƙaton haƙa, a samu itatuwa a tura su abin ne, duk wanne ya taɓa su wallahi mutuwa zai. Suka zama annobar dole. Abu Jahal ya fita, duk sauran suka fita. Sai wani ce to ya za a yi mata yanzu? Sai Abu Jahal to ku ƙyale ta tafiya sai mai rigimar da shi kawai. To ya fi ƙarfin su manzo Allah. Kaga batun cewa ma wai za a hana manzan Allah kaza bai taso ba. Wallahu ghalibun walakin na akasarar nas. Haka Qur'ani ce Allah shi ike da rinjaye akan abin da ya sa gaba, sai dai mutane ba sani ba. Ya Allah zai kaddaro annabin ƙarshen zamani zai cika duniya, kai ka ce ba za ka bar shi ba, ka isa? Kaga ba zai yi ba. To wannan ta sa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yi sai saka shi a ciki. Shi sa ƴan uwa wallahi wajibi ne mu cuccusa kanmu ƙaunar manzon Allah. Babanka ka koya maka ƙaunar annabi, in ma yana baya baya jiya shi ka ɗan mar dabara. Allah a hankali, ai akwai iyayen da suna nan har yanzu ba su gama wayewa ba. To kai ɗan da ka waye, wayar da su, ba za ka so a ran alkiyama babanka a ce shiga wuta ba. Ka wayar da shi, ko kuma in uban ne shi waye, wayar da ɗanka. Ka koya masa duk wani abu ka ce e rabu da shi, ikama annabi shine dahir. Ƙur'ani ma sai ce in ka ji a ranka baka san Annabi Muhammadu kai fasiki ne. Sai da ya tattara abu takwas fa. Allah ce in ka ji ka fi son babanka da babanka akan son annabi, ka ji ka fi son matarka da ɗanka akan son annabi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Haka ba Qur'ani ya ja kunnanka kai musulmi. Kuma ayan nan ba mansukiya bace, ba go tana aiki a Qur'ani. Allah ce in ka ji ka fi son babanka da babanka ba kalli girman uwa da uba. In ka ji ka fi son su akan san da za ka yi manzan Allah, ka ji ka fi son matarka da ɗanka akan son annabi, ka ji ka fi son ƴan uwanka da gonarka da gidanka da siye da siyoka akan san manzan Allah, sai Allah ce fatarabbasu hatta ya tala bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. To kaga ko Allah ice ma kai fasiki ne a Qur'ani. Qur'anin da baka masa, Allah ija kunnen ka ice in ka ji wa'annan abu takwas su ka fi so akan san Allah da san manzan Allah. Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina, ni ma ba na shirye da mutane da suke fasikai ne. Me ya jawo mu fasikanci? Kin Annabi Muhammadu. To kaga kenan in kana da dabara sai ka cusa kanka san annabi, in ma baka iya ba koyi. Ta ina zaka koya? Na ce ma salati, dare salati, yamma salati, zama salati, tashi salati. Duk masifar ta toma tunkari salati, wallahi sai ka gama da ita. To ai wannan Allah da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah i gayyace ka kaki ice ni da mala'iku mana ina masu imani ku zo ku taya mu. Da Allah ba za ka yi ba.
Allah baya aiki amma ce yana salatin Annabi Muhammadu.